Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 84. Ka sani ne Daddy, ko da yaushe ina kallon kaina a matsayin mace jaruma. Zan iya samun duk wani abu da nake so a lokacin da na ga dama. Kuma zan iya jure kowace irin gwagwarmaya da za ta tunkaro ni. Ashe na yi kuskure, ba haka al'amarin yake tafiya ba. Ko Daddy? Ta ƙara murmushi da hawaye akan fuskarta. Daddy na danne hawayen sai ke jinjina mata kai. Safina ta ci gaba da girgiza kai tana hawaye. Ba zan iya jurewa ba Daddy, ba ni da wannan ƙarfin. Ba zan iya ba Daddy. Kuka ya ci ƙarfinta, yayin da Daddy ke furta, ke jaruma ce Safina. Ki daure, na san kina da zuciya mai kyau. Kuma za ki gani, komai zai wuce. Za ki samu lafiya da izinin Allah. Safina na hawaye ta riƙo hannayen Daddy cikin nata. Zan samu waraka insha Allah Daddy. Na yi alƙawari. Ka kira su su tafi da ni, amma ka riƙa kawo min ziyara, ka ji Daddy? Ya jinjina mata kai yana share mata hawayenta. Zan ziyarce ki kullum, ni ma na yi alƙawari. Ya faɗi hawaye yana gangaro masa. Cikin rawar murya take furta, I love you so much Daddy. And I love you too my princess. Safina ta kuma kwanta da kanta a ɓangaren jikinsa kaɗan, hawaye yana kuma gangaro mata. Daddy bai bar ɗakin ba sai da ya tabbatar Safina ta samu bacci, duk da cewa daga ƙarshe abubuwa marasa kan gado ta yi ta faɗi, wanda zai tabbatar maka da cewar kwanyarta ta samu matsala. Haka ta kwanta rungume da ya tsananta gwanin ban tausayi. Yana isa ɓangaren sa ya ci karo da Momi a cikin ɗakinsa, ta kasa ta tsare sai huci take. Da mamaki yake dubanta yana girgiza kai. Me kike yi a nan? Au, tambaya ma kake yi? Ka kulle ni a cikin sto don ka samu damar watayawa ka ci amana ta da Nuratu ko? To wallahi baka isa ban Ruwan. Wallahi ba zan taɓa barin ku cikin kwanciyar hankali ba. Ta ƙarashe tana huci. Zo ki fitar min a ɗaki, ya faɗi yana nuna mata ƙofa. Ba zan fita ba, sai na ga shigowar Nuratu. Idan kun cika marasa kunya ku yi komai akan idona, ta faɗi tana kuma jijjiga. Ya jinjina kansa kaɗan kafin ya ce, karki damu, ba za ta shigo ba. Kin san dalili? Tana can tana kula da ƙaramar ƴarki Karima, wacce kika tashi haukatarwa da haukarki, kamar da yadda kika haukatar da Safina, kika tura Musaddiq ya ɗauki laifinki. Kin ji daɗi Hajara, kin tarwatsa min yara. Amma kar ki damu, da sani za ki biya duk abubuwan da kika aikata. Yana gama faɗin hakan ya nufi ban ɗaki, ya bar ta nan tsaye sai jijjiga take tana huci. Ai ko Daddy na shigewa ta so maganin wata halitta na nufo ta a guje, yana faɗin shi ne mijinta. Momi ta shiga ihu tana faɗin kar ya zo kusa da ita. A haka Daddy ya fito ya tadda ta, sai ihu take tana faɗin mijin Nuratu ne kai, ka je ka same ta. Wai na shiga uku, Marwan ka cece ni, zai kashe ni. Ta ƙarashe tana mai sulalewa wajen kamar sumammiya. Washe gari Sadiya a ɗakin Mu'azzam ta tsinci kanta bayan ya tashe ta ta yi sallah asuba. Sai lokacin take tuna wayan da ya mata daren jiya, ya ce ta yi masa rakiya ya kwanta, shi ma zai raka ta. Ashe bacci ya gaba da ita a nan. Ta kuma duban tufafin da ke jikinta. Rigarsa ce da ta tsaya mata daidai cinyarta. Ta girgiza kai kaɗan tana dafe fuska. Shi kuma ya fito daga closet sanye da jallabiya yana dubanta. Good morning beautiful, ya faɗi yana kashe mata ido ganin yadda ta tsare shi da kallon tuhuma. Kamar za ta yi kuka take furta, na shiga uku. What have you done, inspector? Allah fa yana ganin ka. Sosai ta so ta bashi dariya yadda ta yi maganar, amma sai ya gimtse haɗi da taɓe baki kaɗan yana girgiza kai. Me na yi? Ai ba haka muka yi ba, ta kuma faɗi kamar za ta yi kuka. Murmushi ya sakar mata ya ce, tashi ki je ki sallah, idan na dawo za mu ƙarasa. Bai jira cewa ta bai fice yana kuma murmusawa. Sadiya ta dafe kanta cike da takaici. Mu'azzam ya gama da ita. Yanzu bata san ta inda za ta fita daga ɗakinsa ba. Shikenan za a yi ta neman ta a gabata nan. Ita kam ta shiga uku. Ba abin ta fita ba ta ɓace a hanya don ba wai ta san kan gidan ba ne. Da wannan tunanin ta miƙe ta nufi ban ɗakinsa. Ta zo za ta ɗauki kayanta da ya hangin a closet ɗinsa, ta hango wani abu mai kamar ultra pad. Ta ƙarasa tana duba, take ta shiga tuna farkon haɗuwarsu da yadda ta jefa masa a fuska. Murmushi ya kubce mata. Wato ashe yana ajiye da shi. Ta ci gaba da juyawa tana murmushi har ba ta ji shigowarsa ba. A hankali ya ƙaraso ya rungume ta ta baya, ya sumbaci gefen wuyanta kaɗan yana furta, kina mamakin na ajiye ne? Ta ɗan kaikaito tana dubansa. Lokaci guda yake jinjina kai, murmushi bai bar fuskarsa ba. Ban iya jefar da shi ba. Kin san me yasa? Ta tsare shi da idanu ba tare da ta ce komai ba. Shi kuma ya ci gaba da faɗin, ina adana duk wani memories ɗin da suka dangance ki tun daga ran da muka haɗu. Duk abin da ya shafe ki yana da muhimmanci a wajena beautiful. Ya ƙara shi yana mai kwantar da kansa akan wuyanta.
Ƙoƙarin zame jikinta tai tana faɗin, "Ni fa sallah zan yi, inspector. Don Allah ka raka na hanya kafin gari ya waye." "Shikenan, yi sallah sai in raka ki kafin garin ya haske, tunda ba kya so a ganki. Allah ya sa kar na bacci." Ya magana yana mai hayewa gado haɗi da kishin gyaɗa. Sai kallonta yake yana murmushi. Sai ta fara ƙoƙarin saka masa kuka, shi kuma ya kama lallashinta yana faɗin, "Yi haƙuri, yi sallah in raka ki." Washe gari da safe Daɗi ya kira asibitin Safina suka tafi da ita. Momi ma an shirya tafiya da ita a safiyar. Ga abubuwan da take tun daren jiya ya kama da na hauka. Idan ka ga Momi kamar ba ita ba, duk ta koma abin tausayi. Ko da za a tafi da ita dagewa tai tana faɗin sai an tafi da Inne, idan ba haka ba babu uban da ya isa ya arresting ɗinta. Inne ko kifa kanta tai tana hawaye ba tare da ta iya duban ahalin nata ba. Suna a haka wayar Ma'azam ta soma ruri. Daga gate ake kiransa. Ramadan Gamji, ya nanata yana duban sauran mutanen da ke falon. "Alright, give me a minute," ya faɗi yana mai kai dubansa ga Daɗi. Hakan ya sa Daɗi tambayarsa me ke faruwa. Da yake sanar da shi wai wani mutum ne a waje, ya ce yana son magana da kai. Sunansa Ramadan Gamji. Gaba ɗaya suka nanata sunan kafin Daɗi ya jinjina kai ce musu ya shigo. Ma'azam ya mai da wayar kunnensa ya ce da security ya shigo da mutumin. Jim kaɗan sai ga security da wani mutum mai cike da kamala biye da shi. Zuciyarsa sai tsinkewa take sanda mutumin ke nufo falon. Daga Daɗi har Kawu Salman da Inne, miƙewa suka yi tsaye suna kallon mutumin da ke nufo su, wanda ba fuskar kowa suke hangowa tattare da shi ba, face mahaifinsu. A haka mutumin ya ci gaba da ƙaraso a falon da sallama a bakinsa. Muryar mutumin ba ta da wani bambanci da na mahaifinsu, musamman kafin girma ya riski mahaifin nasu. Kawu Salman ne ya iya samun zarafin ƙarasawa ya miƙa masa hannu suka yi musabiha. Dadi kan mamaki ne kasa sakinsa ganin fuskar mahaifinsa tsaye a gabansa. Take mutumin ya so gaida mutanen da ke wajen. Ma'azami ƙaraso shi ma suka yi musabiha yana hango kamannin kakansa a tare da mutumin. Jauro, Inne ta furta tana dubansa. Lokaci guda tana nuna shi da hannunta da ke matuƙar rawa. Mutumin ya dube ta, sai ya murmushi ya girgiza kai. Suna na Ramadan, ba Jauro ba. Ya ɗan yi fasali, kafin ya ci gaba da faɗin, Allah ya sa nan ne gidan Alhaji Marwan Gamji. Sai a sannan Daɗi ya samu zarafin jinjina kai yana mai nuna masa wajen zama. Bismillah, ga wajen zama. Zauna, ni ne Marwan Gamji. Kafin ya kai ga zama suka ga Inne ta duko gaban mutumin tana kuka tana faɗin, ka yafe min, ka yafe ni. Wallahi kai jinin shi ne, wallahi kai ɗansa ne. Fuskar nan tasa ce. Dan Allah ka yafe min bawan Allah, ni ce na raba ka da mahaifinka. Na tabbatar kai ne ɗan Harira da ta fice ta tafi da cikinka. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi ganin abin da ke faruwa. Cikin tsananin sanyin jiki mutumin ya kamo Inna yana faɗin, don Allah ki daina, kar ki duka a gabana. Ni da mahaifiyata mun yafe miki. Ya yi fasali sanda shi ma yake duka a gabanta. Lokaci guda ya ɗago yana duban su. Tabbas ni ɗin ɗaya ne daga cikinku, amma ban zo nan domin amsa sunan ahalinku ba. Na zo nan ne domin na tafi da ‘yata, wacce aka tabbatar min da tana nan. Da tsananin mamaki suke dubansa. Dadi ya girgiza kai ce, ‘yarka kuma, a nan gida? Mutumin ya jinjina kai ce, ƙwarai kuwa, ɗiyata Jidda. Ganin ba su gane ba, sai kallon kallo suke. Ya sa shi sakin murmushi kafin ya ce, ‘yata a Jidde, wacce Kyalle ta raba ni da ita. Sai a sannan Anti Nura ta girgiza kai ta ce, a Jidde? Ta ya ka zama mahaifin a Jidde? Ya jinjina kansa kafin ya soma faɗin, ƙwarai. A Jidde ‘yata ce, wadda Kyalle ta raba ni da ita da kuma mahaifiyarta. Mamaki ya cika ilahirin mutanen da ke falon, ciki har da Momi da ke duƙe nan wajen da ake shirin tafiya da ita station. Ma'azam ya shiga nana ta sunan Ajidda a cikin kansa, don ya ma rasa wace Ajiddan ce. Kai, wannan wani irin al'amari ne? Daga wannan sai wancan? Abubuwan al'ajabi dai ba sa ƙarewa a wannan ahalin nasu. Wajen zama Daɗi ya nuna masa kafin ya miƙe ya zauna. Kowa ya zuba masa idanu alamun ana jira a ji yadda al'amarin ya kasance. Sai da ya gyaran murya wajen ya kuma yin tsit kafin ya soma faɗin, da farko dai suna na Ramadan. Mahaifiyata mai suna Harira ta haife ni ne a wani gari da ke can gabacin jihar Kaduna. Bayan ta haife ni sai ta tafi ta bar ni tare da mutanen da ta zauna a wajensu na ɗan lokaci. Aka yi sa'a mutanen masu dattako ne da sanin ya kamata. Ko da aka waye gari mahaifiyata ta tafi ta bar ni, sai suka kula da ni, suka riƙe ni amana har na kawo girma. Da na taso sai aka hana ni aure a garin, saboda a ce wasu babu wanda ya san asalina. Mahaifiyata ya da zango kawai ta haife ni ta ƙara gaba. Hakan ya sa iyayen riƙona suka bani auren ‘yarsu, wadda ita kaɗai ce ‘yarsu mace, sauran duk maza ne. Bayan na auri Hauwa muna zaune ina ɗan taɓa kasuwanci na, don dama tun da na taso nake da zafin nama, buga nan buga can. Muna nan a haka muna zaune da Hauwa, Allah bai bata haihuwa ba tsawon shekaru. A haka dai har na ɗauki Hauwa tare da ni muka taho cirani, inda muka yada zango a wani gari mai suna Fufure, can jihar Adamawa. To tun da na zo garin na ji hankalina ya kwanta da garin. Na ji ina matuƙar ƙaunar zaman garin, ba tare da na san cewa wannan garin shine tushena da asalina ba. Muka haɗu da wata mata a kasuwa mai tallan magani mai suna Kyallu. Kyallu ce ta bani masauki ni da iyalina. Ashe tun da Kyallu ta ƙyalla idanu a kaina, sai ta afka soyayya ta. Wannan dalili ne ma yasa ta bamu masauki. Muna zaune ni da matata Hauwa a nan gidan Kyallu mai warka-warka kamar dai gidan aro. Kyallu ta ce za ta ba Hauwa maganin haihuwa tunda ta fuskanci ba ta haihuwa. Sai muka nuna rashin amincewarmu daga ni har Hauwa. Tunda mun san haihuwa abu ne wanda Allah ke ba wanda ya so a lokacin da ya so. Amma Kyallu bata janye ƙudurinta ba na cewar za ta ba mu magani. Dan muna ganin masu amsar magani suna shiga da fice a gidan Kyallu. A haka ta dinga hurewa Hauwa kunne, ba tare da mun san cewa Hauwan tana ɗauke da juna biyu ba ashe. Hauwa ta soma amsar tayin maganin Kyallu a ɓoye ba tare da ta san cewa tuni tana da juna biyun ba. Ko da na fahimci tana amsar maganin Kyallu sai raina ya ɓaci sosai, na ce da ita za mu tattara mu tafi. Kyallu ta yi ta magiya tana in tsaya na gani idan maganin nata bai yi aiki ba to ta yarda in ɗauki matata na tafi. Hauwa ma ta nuna damuwarta na cewar sai dai mu tsaya. Ba a daɗe ba ta fara nuna alamomin masu juna biyu. Kyallu ta ce maganinta ne soma aiki. Ni ko na ce a tafau ba maganinta ba ne, domin ko ita bata isa ta sa ko ta hana ba. Iko ne na Allah. Sannan idan ma maganin nata ya yi aiki, to ta sani ba yin ta ba ne. Allah ne zai iya nuna ƙudurarsa da isarsa ya sa maganin nata ya yi aiki, domin ya ga za ta yi imani da shi ko ko za ta taɓe. A haka dai na dinga ƙoƙarin nusar da Kyallu tauhidi, amma sai ta yi ƙememe ta ƙi ɗaukan wa'azin da nake mata. Ni kuma na kasa barin garin, na kasa ɗauke matata mu tafi, ba tare da na san dalili ba. Sai na alakanta hakan da cewa wataƙila Allah ne ya nufi na zo garin, domin na haɗu da wannan mashirkar matar mai suna Kyallu, na mata wa'azi ko za ta wa'azantu. Tafiya ta yi tafiya har lokacin haihuwar Hauwa ya zo, wanda zai kuma tabbatarwa Hauwa tana da juna biyu muka zo garin ba maganin Kyallu ba ne. Domin ko ba mu cika watanni 9 ba a garin ta soma naƙuda. Kyallu ce ta amshi haihuwar Hauwa, inda muka rasa Hauwar a wajen haihuwa. Ta haifo ‘yarta mace mai kama da ita, na mai da sunanta Hauwa, wato Jidda. Na yi kukan rashin Hauwa, don ban san me zan je na sanar da iyayen Hauwa ba. Na yanke shawarar ɗaukar ɗiyata Jidda na tafi da ita. Amma sai Kyallu ta dage sai dai na zauna na aure ta mu raini Jidda tare. Ni kuma na ƙi aminta da haka. Sai Kyallu ta riƙe Jidda ta ce ba za ta bani ba. A ranar ta yi min kururuwa, ta haɗa min mutane, ta ce wai ni ɓarawo ne zan sace mata ‘ya. Ina ji ina gani Kyallu ta sa aka yi min korar wulaƙanci a garin, ta kuma goya ɗiyata a bayanta. Ta hana ni ‘yata. Ta bi ni da sharin cewa ‘yarta ce, ni da ita mun yi aure, zan ɗauke ta in shiga duniya da ita. Kuma wani ikon Allah ban iya aiwatar da komai a kai ba, ban san wani ƙullin Kyallu ta yi a kaina da ‘yata ba. Ko da na dawo gida na sanar da iyayen Hauwa cewa mun rasa Hauwa, sai suka yi tawakkali. Amma na kasa sanar da su abin da ya samu ‘yarmu da Hauwa, wacce muka haifa a garin Fufure. Dan daga wannan lokacin sai aure ya fice min a rai. Na ci gaba da neman kuɗi gadan-gadan. Dan sai nake jin sakacina ne yasa na rasa ‘yata da matata, wacce na kasa komawa na ƙwato ta. Na ɗauki alwashin ko ba daɗe ko ba jima, zan koma wannan garin na ƙwato ‘yata Jidda daga hannun Kyallu. Ana haka shekarar da ta shuɗe mahaifiyata ta dawo garin da ta bar ni. Nan take sanar da ni ga garin mahaifina. Wannan garin dai da na baro ‘yata, ashe shi ne asalin garin mahaifina kuma tushe na. Asirin da aka yi mahaifiyata ya karye cikin ikon Allah. Nan take ta labarta mana duk abin da ya faru. Ni kuma sai na ƙudur aniya ba zan nemi dangina ba, amma zan yafe musu, kamar yadda mahaifiyata ta yafe. Bayan Allah yau mahaifiyata cika sai na tafi garin Fufure domin na ɗauko ‘yata daga hannun Kyallu. To a nan ne bayan na je da jami'an tsaro sun tsare Kyallu. Take sanar da mu cewa gidan gonar Jauro Gamji take tura a Jidde, tana kai maganin matar Alhaji Marwan Gamji. Ban yi niyyar taka gidan gonar ba, amma saboda ‘yata dole na je. Haka na shiga gidan ina tuna yadda mahaifiyata take sanar da ni mamallakin wannan gidan gonar shine mahaifina. Ko da na tambaya sai aka ce wai matar Marwan Gamji da ke jinya ta warke, kuma ta ɗauki Ajida ta tafi da ita can gidan mijinta da ke birnin tarayya tare da ita. Wannan shine dalilin da yasa na taho nan domin na ɗauki ‘yata, amma ba domin na kasance ɗaya daga cikin ku ba. Ya ƙara shi hawa yana gangaro masa. Alajabi da mamaki ya cika su, kowa sai jinjina lamarin yake. Anti Nuratu na hawaye take jinjina kai tana furta ƙwarai a Jidda take kamun magani, amma ba maganin Kyallu take kamun ba. A Jidda da Musaddiq su suka shirya yadda za su riƙa zubar da maganin Kyallu, sannan suke amso min ayoyin Ubangiji daga wajen Malama Hafsa. A Jidda bata taɓa bani maganin Kyallu ba. Maganin Malama Hafsa take bani.
Wanda ayoyin Ubangiji ne da kuma magunguna na Musulunci da suka zo a sunna. Cikin ikon Allah kuma waɗannan ayoyi da nake sha, su suka hana shaiɗanin da Hajara ta turo min ci gaba da zama a cikin jikina. Tabbas Ajidda alkhairi ce a gare ni. Abin da ta yi min Ubangiji ne kawai zai iya biyanta. Ajidda yarinyar kirki ce, kuma abin alfahari ga kowane mahaifi. Hawaye suka ci gaba da zubowa yayin da Momi ta saki baki da hanci tana jin yadda aka tarwatsa tsarinta cikin ikon Allah da buwayarsa. Haka Anti Nuratu ta ɗaga waya ta kira Mama Hindu, ta ce a zo da Ajidda falon Daɗi. Jiki a matuƙar sanye Ajidda take takowa tana kallon mutumin da ke ta faman binta da kallo. Sai tana jin kamar kafafunta ba za su iya ɗaukar ta ba. Idanunta suka sauka akan mutumin da kukansa ke ƙaruwa tunda ta soma shigowa cikin falon. Cikin zubar hawaye mutumin ya ƙaraso gare ta, lokaci guda ya kai hannunsa da ke rawa yana shafa fuskarta. Wadda tuni ita ɗin ma hawaye sun fara fitowa daga cikin daradaran fararen ƙwayoyin idanunta zuwa fuskarta mai duhu wanda bai cika haske ba. Fuskar matarsa Hauwa da kamanninta yake hangowa ta tare da yarinyar. Cikin rawan murya irin ta mai kuka yake furta, "Ke ce? Ke ce Jidda? Jidda ta raba ni da ke tsawon shekaru. Ta raba ni da gudan jini na." Lokaci guda ya rungume ta yana kuka sosai yana furta shine mahaifinta. A yana Ajidda ta ji kukanta na ƙaruwa, ta ma rasa gane me ke faruwa. Ma'azam ya girgiza kai a hankali yana duban wannan kayan al'ajabi. Ko awa 24 ba su ba da suka gano cewa Sadiya ‘yar uwar mahaifiyarsa ce. Sai ga wani batun ma, wai Ajidda ‘yar uwar mahaifinsa ne. Ikon Allah. Ya ci gaba da girgiza kansa kaɗan yana furta a hankali. Unbelievable. This is crazy. Ahali dai sai daɗa bunƙasa yake cikin ƙanƙanin lokaci, kuma da mutanen da tuni sun san su, sai dai ba su san cewa su ɗin ahali ba ne. Mamaki ya cika Momi, jin wai wannan yarinya ‘yar mai magani wacce Shema'u ta sanar da ita Musaddiq soyayya yake da ita, wai ‘yar ɗan uwan su Marwan ce da aka fice da cikinsa. Eh lallai, ikon Allah. Ita duk ba ma wannan ba. Babban damuwarta shine shegiyar yarinya ashe ita ce ta ɓata mata shiri, take amso ayoyin Allah tana bawa Nuratu tana watsar da maganin kyallo. Wannan yarinya ita ce babbar 'yar iska da ta cuce ta ta karya mata shiri. A tamanin Momi ta yi tsalle ta kuma a jira tana faɗin, "Shegiya matsiya ce yarinya, ashe ke ce makarin, ashe ke ce kika karya min shiri, algunguma, wallahi idan ina numfashi Musaddiq ba zai aure ki ba, yau sai na kashe ki." Baban Ajida yana janye yarsa yayin da Daɗi ya ta maza yana janye Momi. Lokaci guda yake sanar da Ma'azam maza ya kira sajin ɗin nan ta zo ta fice da Momi. Ma'azam ya jinjina kai kafin ya kira sajin ɗin mata guda biyu suka shigo suna janye Momi. Momi ko sai kururuwa take tana faɗin babu inda za ta tafi. Ta dubi Daɗi ta ce, "Marwan, ne ce fa Hajara, matarka, da aurenka fa a kaina har yanzu, baka furta min kalmar saki ba. Na san kana so na Marwan, sharrin Nuratu ne." To fa, ana wata ga wata. Ashe dai gaba ɗaya ‘yan uwa ne. Momi kenan. Ko kuma naki sharrin ya cin miki ba? Dama ai ƙarshen alewa ƙasa. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.